الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ɗalibai masu albarka waɗanda suke cikin wannan tasha Africa TV mai albarka, alhamdulillah, kamar har kullum a yau ma muna tare da ɗalibai na makarantar Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, wacce take a Gandun Albasa, Kano. A daidai wannan lokaci ɗaliban za a gabatar da nasiha a tare da su da kuma ɗalibai waɗanda suke sauraron mu su ma a cikin wannan, suke biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Bayanin da za mu yi shine ladabubbuka da ya kamata a siffantu da su idan kai baƙo. Ko ke a matsayinki na ɗaliba, ko kai a matsayinka na ɗalibi, idan kai baƙunta ka je wani gida, irin abin da ake so ka yi. Sannan baya da haka, baƙon gidanku, idan an yi baƙo a gidanku, shi ma ga irin abubuwan da ake so a yi masa. Bayan mun gama darasi, za mu jejjefa tambayoyi mu ji me aka fahimta a cikin wannan darasi, sannan kuma me za a iya amsawa a cikin tambayar da aka yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sanya mana albarka. Babu shakka a dangane da baƙunta, baƙo a shari'a ta addinin Musulunci, akwai bayaninnukan da aka yi dogo a tare da shi. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya tabbatar da a cikin hadisin da Abi Huraira ya rawaito, wanda Imam Bukhari ya rawaito, shi ma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, ya girmama baƙonsa. To babu shakka wannan magana magana ce wacce take mai matuƙar mahimmancin gaske. Yaya za mu yi mu tarairayi baƙonmu? Ya ya kamata mu yi da baƙo? Kai ma idan ka zama na baƙo, ka yi baƙunta, ya ya kamata ka yi? To a wannan darasi namu, in Allah ya sa da, za mu ga nukuɗoɗin da suka cancanta mu faɗe su da kuma abubuwan da za a yi. Abu na farko, ana buƙatar baƙuntar da za ka yi, ba kowa ake gayyata ya zama na baƙo ba. Da wanda za ka so ya kawo maka ziyara wajen baƙunta a wajenka, na farko dai salihai, mutanen kirki nagartattu, su ne za ka nemi su zo wajenka, kuma su ne za ka ƙaunaci su kawo maka ziyara, sannan su ne za ka ji daɗi idan sun kawo ma ziyara, amma ba mutanen banza ba. Na biyu, ahlul ilm, waɗanda suke malamai ko ɗalibai na gari waɗanda suke karatu na addinin Musulunci, ko kuma ɗalibai waɗanda suke karantar wani abu da zai fa'idantar da al'umma ko ya kawo gudunmawa a dangane da al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ana san a tare da kai, wato ka nemi waɗannan ɗaliban su kawo ma ziyara. Sannan baya da haka, duk waɗanda ka san suna da sharafi da daraja da ɗaukaka, za ka nemi su kawo maka ziyara. Amma ba kowanne tsumma ne zai kawo maka ziyara ba, ba kowa ne za ka so ya kawo maka ziyara ba. A'a, mutanen kirki, don duk mutumin da ya zauna da mutumin kirki zai zama daga cikin mutanen kirki. Sannan baya da haka, ana son kai ƙoƙari ka kiyaye darajar baƙonka. Idan kai baƙo, baƙo ya zo, a kula da darajarsa, sai an kula da martabar baƙo. Na farko dai, yana ɗaya daga cikin abin da za a yi, tarairayar baƙo lokacin da ya zai kawo ma ziyara. In zai kawo ma ziyara baƙo, ka tarairaye shi. A tarairayi baƙo, a yi masa kyakkyawar karɓa. Sannan in an kammala komai, in zai tafi gida, a yi masa kyakkyawar rakiya. Ita ma babbar abin da ake so kenan a dangane da baƙonka. Sannan ka bayyana masa himmatuwarka da ka yi dangane da zuwansa, da jin daɗin zuwansa ka bayyana. Don ana cewa alamar Labarin zuciya a tambayi mai fuska. Don aka ta nan za a gane cewa ka ƙaunaci wanda ya kawo maka zuwa, ya kawo ma ziyarar nan, baƙon nan naka, ka ƙaunace shi ko ba ka so. In aka ga fuskarka tana ta tutturɓunewa, ba ka jin daɗi gaba ɗaya, to za a tabbatar da cewa lallai ba ka son wannan baƙon naka. Amma idan aka ganka ka zama mutumin kirki nagartacce, to babu shakka a nan gurin kuma alama ce da take nuna cewa kana buƙatar ɓangaren wannan baƙon naka. Wannan baƙon naka kana son sa, kana buƙatar sa, kana buƙatar sa. Sannan abu na biyu shine a kiyaye sirrinsa, a kiyaye sirrin baƙo, kiyaye sirri na baƙo. Duk abin da baƙo ya zo da shi, to a kiyaye sirrinsa. Kar baƙonka ya zo da wani abu ka tafi ka riƙa bayyanawa kana cewa ai baƙona yana ɗauke da kaza, ɗan baƙona ya zo da abu kaza, baƙona ya zo da abu kaza, baƙona ya zo da abu kaza. A'a, ba haka ba ne. Duk abin da yake da shi na sirru, kai ƙoƙari ka kiyaye masa. Sannan a ji ka ka siffantu da siffa ta karamci a tare da shi, girmamawa na ƙarshe da za ka yi wa baƙonka. Amma kar kai ɓarna, kar ka wuce gona da iri ta ɓangaren girmamawar da za ka yi masa. Almubazzaranci kenan. Abubuwan da ya kamata kai masa sai ka wuce gona da iri, kai ta ɓarnar abubuwa da za ka bashi, musamman abubuwan da zai ci na kwana 3 da zai ci yana jin daɗi, ka ce a ɓarnatar da shi a cikin awa ɗaya, ai ta'adinsa. Ko ka kwaso wani abu na alfarma a cikin gidanku ka zo kai ta ɓarnatar da shi kana ba wa baƙon nan, babanka bai sani ba, babarka ba ta sani ba, baka nemi shawara ba, wannan ba daidai ba ne. Sannan ka roƙa masa gafara, ka roƙa masa rahama daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan baya da aka ka zamana mai bewa a tare da shi, shi ma kar a yi almubazzaranci, shige gona da iri. Dukkanin abubuwan da za ka yi masa na girmamawa da darajantawa, ka yi masa tare da neman shawarwarin iyayenka, neman shawarwarin baba, neman shawarwarin baba. Duk amma za ka ga wani idan ya shiga gida kawai sai ya ɗebo kayayyakin babansa sai ya ba baƙon, ya ba abokinsa. Sai babansa ya zo ya ce ina abu kaza, sai a rasa, ya tsuru tsuru. To ba haka ake so ba. Sannan baya da aka, abu na farko da ake so idan baƙo ya zo shine a gabatar masa da ruwan sha, a gabatar masa da abinci, a kawo mar abinci, a ajiye masa, a bashi. Wannan yana ɗaya daga cikin girmamawar da za a yi wa baƙo, a gabatar masa da abinci. Shine za ka ga abin da magabata suke bayan Allah, musamman dattijai na da, da baƙo ya zo, abin da ake fara kawo masa sai a kawo masa ruwan sha. Ruwan shan nan an ɗan zuba ɗan koko ko kuma ɗan kunu a ciki, an ɗan zuba ɗan shuga a ciki, an ɗan wannan kamar farau-farau ake kiransa kenan. Sai a bashi, wanda zai sha cikinsa ba zai ƙulle ba, ba zafi. Amma ka je ka kawo masa ruwan sanyi, wataƙila bai ci abinci ba sai ya amai. Subhanallah. A'a, sai ka kula da abin da za ka kawo masa na girmamawa da darajantawa. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da za a kula da shi shine baƙo yana zuwa, abu na farko da za a fara a nuna masa gurin da zai kama ruwa. Shi ne sanya za ka ga dukkanin gidajen mutane da a ƙofar gida ga wajen kama ruwa nan. Baƙo da ya zo za a fara nuna masa ga inda zai kama ruwa nan. Amma yanzu Allah da ikonsa babu wannan. Sai ka ga duk toilet ɗin duk gaba ɗayansu da komai duk yana cikin gida. Amma ana yi saboda girmamawa da baƙo da ya zo sai a ce masa gashi. Wani yana jin kunya ba zai iya tambaya ba, amma in ka nuna masa ka ce gashi sirif, sai ya shiga ya je ya kama ruwa, ya alwala, ya tsarki, ya fito, ya gabatar da sallah, ya ɗan yi nafilfili. Kuma ba zai zo yana tambayar ka yana cewa zai je ya kama ruwa ba, sai ya tafi, ya san gun ka nuna masa. Sannan ana son ka riƙa ɗan takaitaccen ɗan satar kallo da za ka yi kai wa baƙonka. In ka kai masa wani abu alamar baya so, baya buƙata, to sai ka gane, sai ka canja masa. Ko kuma in ka ne masa ‘yan satar kallo sai ka ga yana ɗan yin gyangyaɗi, to ka ga alamar bacci yake ji, ya gaji, sai ka kawo masa fulo, ka kawo masa yadda duma, sai a shimfiɗa masa, sai a ce ɗan kwanta ka ɗan huta. Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da ake so ɗalibai masu albarka ku riƙa kalla Inda za a taimaka wa baƙo idan ya zo. Kaga wasu ɗaliban, wasu yaran gaba ɗaya a cikin gidansu an gama setinsu, an tsara su. Idan baƙo ya zo, kafin a yi magana sun je sun buɗe firij, sun ɗauko masa lemo, sun kawo masa, an ɗauko dabino an ajiye masa, an ɗauko ruwa an ajiye masa, an ɗauko masa kaza an masa. In aka ga lokacin abinci ne, za a je a zubo masa abinci a kawo. 'Yan gidan nan suna ta maganganu, ana magana da shi, yaran kuma sun fuskanci cewa an yi baƙo, mama ta yi baƙo, baba ya yi baƙo, bari a je umma ta yi baƙo, sai a je a ɗauko wannan abubuwan a kawo masa. Amma in har ka sake cewa har sai an tambaye ka an ce je ka kawo baƙo ruwa, ai kaga ba kai daidai ba. Ai da ka zo kaga an ce Allah Allah sarki wane kai, sanni da zuwa, sanni da zuwa, Allah saka ma da alkhairi. Sirif sai ki je sai ki dan ɗebo ɗan dabino, sai ki ɗan sa a cikin wani ɗan abubuwa, sai ki ɗan lulluɓe, sai ki kawo masa. Sirif sai ki je ki ɗan ɗauko ruwa, sai ki zo sai ki kawo masa. Sirif in lokacin abinci ne, sai a ɗan zubo abinci, sai a zo a kawo masa. Sai a ce kai, wannan yarinya tana da hankali, wannan yaro yana da hankali, ba ma sai an faɗa masa ba yadda yake tarairayar baƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da za a gabatarwa da baƙo. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da za a yi wa baƙo shine fifita shi da darajanta shi. A fifita baƙo. Ga 'yan gida suna son abinci, amma watakila abincin na mutum ɗaya ne, sai a ɗauka sai a ba baƙon. In aka yi haka an girmama shi, an darajanta shi. Shine za mu ga irin siffar sahabbai na manzan Allah. Manzan Allah wata rana wani baƙo ya zo, alamar gajiya a jikinsa, kuma ya nuna ya mabuƙaci ne shi, kuma yana jin bacci, kuma yana jin yunwa. Manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya aika gidansa ya ce maza a je a faɗa ɗaya daga cikin matansa a kawo abinci. Sai aka ce babu. Ya ce a ƙara aikawa ɗaya gidan a je a faɗa musu. Aka aikawa ɗaya matar, nan ma aka ce babu. Manzan Allah ya ce wa zai tarerayi wannan baƙon nawa, wa zai girmama wannan baƙon nawa, Allah zai bashi aljanna. Wani ya ce ni ne ya Rasulallah. Ya tafi da shi gida, yana zuwa ya sallama da matar sai ya ce akwai abinci? Ta ce na ɗan ƙananan yara ne kawai ragowa. Manzan Allah ya ce a tarere su a basu, a bashi. Sallallahu shi wannan baƙon, bawan Allah, sahabi na annabi kai, sai ya ce a bawa wannan baƙon ya ci, su kuma Allah zai hora abin da za a basu. Ya ce wa matarsa su waɗannan yaran a riƙa yi musu alamar ana jan hankalinsa, ana musu wasa da wasu abubuwa gaba ɗaya har su bacci, amma a ba baƙon ya ci. Wani kuma daga cikin sahabbai na manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da ya je abincin ba zai ishe su ba da shi da baƙon, sai ya ce a kashe fitila. Aka kashe fitila, yana yin haka kamar yana sa hannunsa yana ɗaukowa kamar yana ci, ba ci yake ba, dan baƙon ya ci, baƙo yake ta yi, yake ci, yake ci. Allah madaukakin sarki ya sanar da manzan Allah abin da wannan sahabin ya yi. Aka ce ya girmama baƙonsa, gashi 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 gashi, ya ciyar da shi dan Allah. To yin wannan abubuwan da aka gabatar dan Allah yana ɗaya daga cikin wato darajantawa da fifitawa da girmamawa da darajantawa da ake so a yi wa baƙo. Sai kai kuma baƙo, kai kuma idan kai baƙunta ya ya kamata ka yi? Idan an kira ka an ce ka zo ka ci abinci, ka ce alhamdulillah, sai ka tashi sai ka je ka ci abincin wajen bisa nutsuwa. Dan in aka kira ka ka zo ka ci abinci, ka amsa kiran, ka yi ɗa'a ga Allah, ka yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kyautata wa shi ma wanda ya gayyace ka. Sannan ana son ka zamana ka siffantu da siffa ta kyau da girmamawa da darajantawa a inda kai baƙin. Shi ne abin da za ka tafi da shi siffa mai kyau. Idan za ka yi baƙunta gidan suwana, ka ɗan tafi da ɗan wani abu, ka ɗan ƙulla ɗan wani abu ka tafi da shi, ka je ka kai wa wanda ka ziyarta, to zai ji daɗi. Sannan idan aka kawo maka abinci ka ci, kada ka ce wannan abincin gishiri ya yawa, wannan abincin mai ya yawa, wannan abincin ba mai, wannan abincin tsami yake, wannan abincin zafi ne da shi, wannan abincin kaza, kai ta surutu. A'a, ba a son ka aibata abincin da aka kawo maka. In za ka ci, ka ci.
Idan ba za ka ci ba, ka gode wa Allah, kai shiru. Kada kai ta aibata abincin mutane. Sannan idan ka kasance kana azumi ne ka je, in ka ga dama, in azumin taɗawwa'i ne na nafila, ba na wajibi ba na Ramadan, in ka ga dama sai ka karya ka ci abincinka. Idan kuma ya zamana za ka cika azuminka, sai ka cika azumin, sai ka cika azumi, ka cika azumin, eh, ka cika azumin. Kana baƙo ka je, kamata na tafi na kai ziyara, ina zuwa da na kai ziyara sai na tarar da wani yana, ni kuma ina yin azumi, da na kai ziyara sai aka kawo min abinci. Shikenan, in na ga dama na karya, in azumin ba na wajibi ba ne. In kuma na ga dama na kammala, amma lokacin shan ruwa sai in ce zan zo na sha ruwa a wajenka. To kaga in ka je ka sha ruwa a wajensa sai ya ji daɗi. Sannan ana son in za ka ci abincin da aka kawo maka ambaci sunan Allah, ka ce bismillah. Sannan ana son a tare da kai ka riƙa rintsa idanunka a cikin gidan mutane. Kada ka je baƙunta, kai ne ka leƙa can, kai ne ka leƙa can, kai ne ka leƙa can, ka je ka buɗa musu durowa, ka je ka ɗaga musu kafet, ka je ka buɗe can, ka je ka leƙa can, ka je ka ɓirma can, ka je ka tuntsirar da can, ka je ka kifar da can gaba ɗaya a gidan mutane. Ka zama me kenan? Siffar me? Siffa ta ɓera, ɓera, ɓera mai ta'adi kenan. To kan ka zama na siffarka irin ta siffar ɓera mai ta'adi a gidan mutane. Sannan kada ka riƙa leƙawa kana gano ɓangaren wasu abubuwa na sirrin gidan mutane kana zuwa kana faɗa. A'a, ka sunkuyar da kanka ka nutsu. Sannan idan aka gama cin abinci, an gama cin abinci, sai ka tashi sumakai sumakai, ka tashi ka tafi ka je wani waje, ka je ka zauna. Amma ba wai haka kawai ka ci abinci ka zauna kuma kana ta hira ba, kana ta labari, ana ta labari, wannan ba a son haka. Fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith. In an gama cin abinci sai a fita, kada a zauna a ce za a yi ta yin magana. Inna zalika yu'zin nabi, wannan zai cutar da annabi. To shi ma wanda ka bakunta abin zai cutar da shi, shi kuma ba zai ji daɗi ba a ce, ba zai yiwu ba a ce ka kai masa ziyara kana cutar da shi. Kana gama cin abinci, inda aka baka masauki sai ka koma ka je ka zauna. Wannan da abin da ya kama da haka shi ake so gaba ɗaya. Baƙo, abin da za a yi wa baƙo kenan, tarere da za a yi wa baƙo. Sannan kai ma idan ka zama na baƙo, kai abin da za ka yi kenan. Amma kada ka tafi da nufin bari na kai ziyara na zama na baƙon suwa ne don in je na karɓo kuɗi, don a bani kaza, don a bani kaza, ko don na je ne wannan abubuwa a gidansu, kwaɗayin wasu abubuwa. A'a, ba haka ba. Ziyarar ka dan Allah za ka kai musu ziyara, don girmamawa da fifitawa. Don haka sai mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, a yanzu mun ji irin abubuwan da ya gudana a cikin darasin da aka gabatar. Za mu tambaya kuma mu leƙa ɗalibai mu ga wane ne yake da ko ƙarin bayani ko kuma tambaya akan bayanin da aka gabatar na haƙƙi na baƙunta da kuma baƙo. Baƙunta da baƙo, bayaninnukan da aka yi, ba mu sani ba ko daga cikin ɗalibai na nan, in kun amsa shi kenan, in kun kasa amsa kuma ga ɗalibai can suna jiran mu, suna can suna kallon mu a waje, su za su iya amsawa. Bari mu ji. Na'am, wace ce?
Assalamu alaikum, sunana Hassana Sani Usman daga makarantar Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya. Malam, idan baƙo ya wuce kwanakin baƙunta, za a ci gaba da yi masa hidima?
Alhamdulillah. Maryam Abdulkadir, Allah ya saka miki da alkhairi. Tambayar da ta yi Maryam, ɗaliba Maryam, take cewa baƙo kwana nawa ne shari'a ta addinin Musulunci ta yadda a taiwa baƙo hidima? Kwana nawa ne? To shari'a ta addinin Musulunci ta tabbatar da kwana 3 ne. Kwana 3 za a yi taiwa baƙo hidima.
Ai ta masa hidima daga ranar da ya sauka, ya yi kwana 1, kwana 2, kwana 3, wannan to shi kenan. Dukkanin abubuwan da za a yi, da canja girki da za a yi masa, da shirye-shirye da za a yi masa, da wasu abubuwa da za a yi masa, shi kenan. Idan Allah ya sanya ya wuce kwana 3 kuma, to a daidai wannan lokacin kuma in kai ɗan kasuwa ne, za ka iya ce masa, to zo mu je nuna maka harkar kasuwanci, sai ku tafi da shi kasuwa. In ɗalibi ne, sai ka ce to bari a kai ka makaranta yanzu kuma, ba zama za ka yi kai ta kwanciya ba, a'a, tun da ka zama ɗan gari, ka zama ɗan gida, to kai kuma duk abin da ake na cikin gida gaba ɗaya za a dafa gaba ɗaya sai a ci, sannan kuma mu kai ka kaje ka ɗan lalumi abubuwa na arziki. Wannan kenan, kwana 3 ake so. Ya danganta da irin nisan bakon, ya danganta da irin tafiyar da ya yi. Wani ma za a iya ɗan ɗorawa idan Allah ya sanya akwai dama da yalwa a tare da kai, kai har kwana 7. Ka tai masa hidima, kana tai masa gaba ɗaya, kai tai masa, baƙonka ne, kaka ƙosa da shi, kaka gajiya a tare da shi. Musamman kuma idan ya zamana ya zo sai ya gamu da rashin lafiya, kaga za ka yi ta tarerayarsa, kai ta tarerayarsa, kai masa agaji, ka taimaka masa har ya samu sauƙi. Wannan da abin da ya kama da haka za a yi masa. Wannan kenan. Allah ya saka miki da alkhairi, Maryam Abdulkadir kenan. Na'am. Aha.
Sunana Maryam Abdulkadir Farin Gida daga makarantar Ma'a Tsangaya fi Tafizul Qur'an wa Darasatul Islam, Gandu, Kano, Nigeria. Malam, tambaya ta ita ce, kwana nawa bako ya kamata ya ana masa hidima?
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar da kika gabatar ita ma tana da kyau, ta yi daidai da irin yadda Maryam ta faɗa. Kun ji, sai ta saƙo tambayar ta shigen irin ta Maryam. Sai ta ce to idan baƙo ya wuce kwanakin da na shari'a ta tabbatar, za a ci gaba da yi masa hidima? Allahu Akbar. To ai idan ya yi wawan zama, ya yi watanni, ya yi shekaru, abubuwan da za a yi sai a ce masa to ala gafata malam, lokaci ya wuce fa, ya kamata ka koma gida. Shi ne wani da wani ya zo ya masa wawan zama a gidansa, ya kwanaki da yawa, kawai da ya tashi sai wani irin zama haka. Yana zama da ya zauna, Allah da ikonsa sai cinyarsa ta fito da wasu abubuwa, sai ce a gyara, gyara jikinka, gyara jikinka, gwiwarka tana fitowa, ka yi wawan zama. Sai ya ce ni na yi wawan zama ko dai kai kai wawan zama? Abin da yake nuna masa ka wuce kwanakin da ya kamata a yi. Ya ce ba ni na yi wawan zama ba, kai kai wawan zama, saboda ka wuce kwanakin da za a yi. To hidimar da kwanakin da aka faɗa wanda za a yi taiwa bako, kwana 3 ne ko kwana 7 ne, a gabatar da hidimar da za a yi masa ya danganta da nisan da ya zo da shi, shikenan. In ma ɗan gari ne, zuwan da ya yi a rannan zai koma, ba kwana zai ba, ai yinin da za ka yi hidimar da za ka yi mata yini ɗaya ce. Idan bayan ya tafi kuma ba za ka ce za ka daɗa bin sa unguwarsu ka yi masa hidima ba. Ko ya wuce wannan kwanakin da shari'a ta tabbatar, ba za ka ce za ka daɗa ɗorawa kai ta yanka masa ɗan shila ba, ko ka yanka man nama, ko kai ta masa farfesu. A ina, ai ya wuce lokacin gaba ɗaya. Allah ya saka miki da alkhairi, Hasana. Na'am. To ga wani ɗalibin shi ma daga cikin ɗalibai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Abdullahi daga makarantar Ma'a Tsangaya Littafin Quran wa Dirasatul Islamiyya. Malam, tambaya ta ita ce, me ya kamata baƙo ya yi in ya sauka a gidan mutane?
To, Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi. Ibrahim Abdullahi, tambayar da yake shi ma daga Ma'ahad Tsangaya. Yake cewa me ya kamata, kamar daɗa ɗan tunatarwa da za a ƙara yi, me ya kamata a yi wa baƙo? A yi wa baƙo na tareraya. Kuma shi ma baƙon me ya kamata yi? To wannan gaba ɗaya duk shimfiɗar da muka yi da abubuwan da muka faɗa, ana so a girmama baƙo, ana son a daraja baƙo, a kula da sirrinsa, a kula da mutuncinsa, a kula da duk wasu abubuwa na alkhairi da za a yi masa da hidima da za a yi masa, a yi masa haka. Shi kuma duk abin da ya gani na gidan mutane ya kula da sirrinsu, kuma ya rintsa idanunsa, kada ya je ya kwashi labarurruka, ya je ta yaɗawa labarin gidan suwana, na ga gidan suwana kaza suke ci, na ga gidan suwana akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ya ta faɗa wa mutane. Wannan ba a son ka riƙa bayyana sirrin gidan da ka je musu a matsayinka na bakunta, ba a son ai haka. Wannan Ibrahim Abdullahi, Allah saka da alkhairi, wannan tambayar taka ta yi, Allah saka da alkhairi. Na to alhamdulillah, Ban sani ba, ina jin dai wannan shine ƙarshen tambayar, ko akwai wata mai tambaya? Akwai wani mai ƙarin bayani? Babu? To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen tambayoyin da za a gabatar a bisa baƙunta da za a yi da kuma yadda za a yi da baƙo. Na'am. Eh. Ikon Allah. Allah sarki. To abubuwan da take daɗa ƙarin bayani a tare da shi, take cewa wasu idan ya kasance wato baƙi ne, idan suka yi wani abu na ba daidai ba, ya kamata a tunatar da su, a yi setinsu, a faɗa musu, a ɗora su akan hanya. Don wasu idan aka tunatar da su aka faɗa musu, sai su ce an musu rashin kunya, an faɗa musu kaza, ana ƙinsu da zuwa gidan nan da kaza, kuma mutum ne yake yin wani abu na laifi. To abin da ya kamata idan mutum ko baƙo ne in yayi ba daidai ba, sai a faɗa masa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yakan tambaya idan an yi baƙo, sai ya ce a sallar gula, wannan yaron ya sallah, baƙon nan ya yi sallah, baƙon nan ya sallah, sai a ce yaron ya yi sallah. Kaga ana so duk abin da ka gani baƙo ya yi ba daidai ba, sai ka tunatar da shi ta hanya mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Na eh aka yi baƙo? To ta ce idan da sallah ne baƙo, sai a lalima masa abubuwa a kayan daɗi. In akwai wasu abubuwa na ɗinke-ɗinke da aka yi wa 'yan gida, shi ma a yi masa ɗinki, a fito da shi gaba ɗaya, duk ya zama daga cikin 'yan gida. In za a je zuwa kwana, ban gane ba, da sallah, ai duk baƙunta baƙunta ce, ai kwana 3 ne dai. Kwana 3 ne duk gaba ɗaya. Allah taimake mu ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.